الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah ta'ala bisa wannan baiwa da ya mana, muka tsinci kanmu a cikin ɗaya daga cikin ɗakunansa inda muke karanta wasu ayoyi daga cikin littafinsa mai tsarki. Karatunmu yana cikin Suratu Annur, kuma jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 10. Yau za mu tashi aya ta 11. Ayoyi haka ne ko? Kawai bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم، بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا، والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة، ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم، ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin wannan ayoyi wanda malam ya karanta, kusan ayoyi guda takwas, wanda akwai ƙarashen guda biyu wanda ban karanta su ba, wanda su suke haɗe suke ba da hukunci na abin da ya faru daga a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Na ƙazafi da aka yi wa matarsa kuma a bassansa, yar gidan amininsa, na Aisha radiyallahu anha. Allah ke cewa innal ladina ja'u bil ifki, haƙiƙa waɗannan da suka zo da ƙirƙirarriyar ƙarya, usbatun minkum, ai wata tawaga ce, wata ƙungiya ce, wasu jama'a ne daga cikin ku. La tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tsammanin sa matsayin sharri gare ku, bal huwa khairun lakum, a'a, bal alkhairi ne ma a gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikin su na gare shi abin da ya tsururuta na laifi. Kowane mutum daga cikin wanda suka kirkira wannan labarin suka dinga yaɗa shi cikin garin Madina, to abin da suka kirkira na laifi yana gare su. Wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda kuwa ya jibinci kwaza wannan zance daga cikin su, wanda shi ya jibinci yaɗa wannan ƙarya, shine oga a cikin wannan ƙarya da aka kirkira aka yaɗa, to shi wannan lahu azabun azim, yana da azaba mai girman gaske. Laula id sami'tumuhu, me ya hana sanda kuka ji shi? Zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, mu'minai maza da mu'minai mata ba su zaton alkhairi a gare su ba akan kansu ba. Wa qalu hadha ifkun mubin, kuma su ce wannan ƙarya ce mabayyaniya. Me ya hana su su haka? Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me ya hana su waɗanda suka kawo labarin ba su kawo shaidu guda huɗu ba? Fa idh lam ya'tu bi shuhada'i, to tunda ba su zo da shaidu ba, fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, to waɗannan a wajen Allah subhanahu wata'ala su ne haƙiƙanin maƙaryata. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah a kanku da rahamarsa ba fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim, to lallai lamassakum azabun azim, da azaba mai raɗaɗi ta shafe ku fima afadtum fihi, na daga abin da kuke kutsawa a cikinsa, na wannan labari da yake zuwa kowa kuma ya ɗauka ya dinga ba da shi. Ba da ban falalar Allah da rahamarsa gare ku a duniya da lahira ba, to da azaba mai raɗaɗi ta shafe ku. Idh talaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kuke cicciran wannan zance da harasanku, yayin da kuke rawaito wannan zance, kuke ɗaukarsa daga nan ku kai can gurin, bi alsinatikum, da harasanku, da harsunanku, wa taquluna bi afwahikum, kuma ku dinga faɗa da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da baku da ilimi a kansa, wa tahsabunahu hayyinan, kuma kuna tsammanin sa ƙaramin abu ne, wa huwa inda Allahi azim, wa huwa inda Allahi azim, alhalin abu ne mai girma a gurin Allah subhanahu wataala. Walaula idh sami'tumuhu, me ya hana yayin da kuka ji wannan zance na zagi, na kirkirar ƙarya a jingina ta ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza, me yasa ba ku ce bai dace da mu mu zance da irin wannan zancen ba, bai dace a dinga jin irin wannan magana a bakin mu ba? Subhanaka, subhanallah, hada buhtanun azim, wannan kage ne wanda yake mai girma. Me yasa ba ku faɗa ka ba ku mu'mini? Ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abada. To Allah yana gargaɗin ku, yana muku wa'azi, kar ku sake dawowa zuwa ga irin wannan abu har abada, in kuntum mu'minina, matakar dai kun kasance ku din masu imani. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, kuma Allah yana bayyana muku ayoyinsa ne. Wallahu alimun hakim, lalle Allah ta'ala mai cikakken ilimi ne, sannan mai cikakken hikima ce. Wayannan ayoyi da guda biyun da za mu karanta a gabansu, dukkaninsu su ne ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar don wanke na Aisha radiyallahu anha daga abin da ake dora mata na cewa ta aikata zina. Wayannan ayoyi kamar yadda suke gurin tafsiri, innal ladina ja'u bil ifki, haƙiƙa waɗannan da suka zo da ƙirƙirarriyar ƙarya. In aka ce al ifk, ana nufin ƙarya wadda ta fi alkadib girma. Ita alkadib ƙarya ce, amma matsayinta da laifinta bai kai laifin ifku ba. Ifku shine ƙarya wadda take ƙirƙirarriya, ba a yi abun ba, babu abun, babu alamarsa, kawai mutum ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina shi zuwa ga wani. To Allah ya ce wa innan da suke Kirkiro ƙarya suke jefa ta zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa su zargi na Aisha matar Annabi da cewa ita mazinaciya ce, ta yi zina. To usbatun minkum, ai jama'a ne daga cikin ku, wasu ne a cikin ku suke wannan aiki, suke wannan mummunan aiki. Wasu ne daga cikin ku suke kirkira wannan labarin, suke yada shi. Sai Allah ya juya akalan zance ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku dinga zatansa a matsayin sharri ne a gare ku. A nan gurin da suwa yake magana kuma an juya magana ta koma gurin iyalan Sayyidina Abubakar, su ne ita Aisha din da shi Sayyidina Abubakar din da Ummu Ruman matarsa kenan, mahaifiyar ita Aisha radiyallahu anha. Allah ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku dinga tsammanin sa a matsayin sharri a gare ku. Me yasa? Saboda shi Allah ya san cewa abin da ake muku ƙarya ce. Wannan wani abu ne wanda kawai ya kawo, wanda kawai yake so dan ya jarraba ku, ya tabbatar da ku cikin masu imani. Sai ce bal huwa khairun lakum, bari ma dai abin da aka yi muku din alkhairi ne a gare ku, ku ƴan gidan Abubakar. Wannan abin da aka yi muku alkhairi ne. Yarka tana gidan aure, yau sai ka samu labarin ga can ana zarginta da ta aikata zina, tashin hankalin ya yake. Tana gidan aure, a ce a gidan aurenta kuma ta aikata makamancin irin wa'annan laifi, ya tashin hankalin yake? Ai ba kaɗan ba ne. To Allah ya kawo musu wani tashin hankalin ne dan ya jarrabe su. Sai ce to kuma bari, ba sharri ba ne ba, wannan alkhairi ne aka yi muku, alkhairi ne. Wasu malaman suke cewa ma'anar alkhairi a nan gurin akwai alkhairi da aka samu cikin wannan abu har guda biyar. Na farko, an tsarkake ita Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, Allah ya tsarkake ta, ya tabbatar da cewa ita ba mazinaciya bace ba. Na biyu kuma, Allah ya yi mata karama ta hanyar saukar da wahayi a kanta, a saukar da wasu ayoyi waɗanda suka zo suke ba da shaida a kanta, wanda kuma za a karanta wayannan wahayin har ran da za a nade ƙasa baki ɗaya za a karanta shi. Wannan alkhairi ne. Na biyu kenan. Na uku kuma, wal ajrul jazil laha fil firyati alaiha, da kuma lada da aka mata tanadi mai tarin yawa saboda ƙaryar da aka kaga aka dora mata. Na uku kenan. Alkhairi na huɗu kuma, mau'izatul mu'minin. Allah ya yi amfani da wannan abu da ya faru da ita dan ya zamto cewa ya wa'azantar da duk mai imani. Shi yasa ya dinga zargi ai a ƙarshe yake zargin laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Ana gaya musu abin da ya kamata su yi matsayin su na masu imani, abin da suka yi ba shine wanda ya kamata su yi ba, ga abin da ya dace su yi din, to me yasa ba su yi ba? Sai abu na biyar na ƙarshe, al-intiqam min al-muftarina, shine ɗaukar fansa akan waɗanda suka yi wannan ƙage ga Nana Aisha radiyallahu anha. Me ɗaukar fansar da aka yi shine waɗanda suka yada abin daga cikin muminai an musu haddi, su an musu haddi. Shi kuma allazi tawalla kibrahu, wanda ya ɗauki gabarar yada wannan zance da kwarmata shi, kamar misali wanda za a zo a yi laifi yanzu, ana yin laifin a nan gurin ko sai sa wayarsa sai ya bidiyo, sai ya ɗauki wannan laifin sai ya jefa shi online. Kaga wannan shine allazi tawalla kibrahu. Duk wanda ya samu wannan laifin zai copy ne da gurinsa, zai ɗauka, sai a dinga copy, a dinga sharing. Duk wanda ya samu wannan laifin ya samu ne ta hanyar shi wannan mutumin. To shine allazi tawalla kibrahu. To shi wannan laifinsa Allah ya ce ya fi ƙarfin ma a masa haddi, a ƙyale shi tunda munafiki ne tafi. Shi kawai an riga an masa wa'id ɗinsa, lahu azabun azim, zai samu azaba wadda take mai girman gaske. To Allah ke cewa lafazinsa likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, sai ce ai likulli fardin min al-usba al-kadhiba jazaa'u majtaraha min adh-dhanbi. Duk ɗaya daga cikin wa'annan mutanen, kowanne da ya ji wannan magana ya ɗauke ta ya yaɗa ta, ba ma wanda ya kirkiro ɗin ba, da wanda ya kirkiro ɗin da wanda ya yaɗa ta, kowanne yana da zunubinsa gwargwadon abin da ya aikata. Sai Allah ya fara cewa laula in sami'tumuhu. Yanzu kuma an juyo da akalan magana akan mu'minai masu imani, ake cewa to ya ku masu imani, laula in sami'tumuhu, me ya hana ku, me yasa sanda kuka ji ana yada wannan zance, ya ku mu'minai, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, ai me yasa ba ku zaton alkhairi a cikin labarin ba, ba ku gaggawa izuwa cewa Ai wanda ake magana a kanta ɗin nan ba ma ba haɗi ma, me yasa ba ku wannan tunanin ba? An gane? Zannu, me yasa ba ku yi zaton alkhairi ga kawunan ku ba? Ita na Aisha da ake mata wannan magana, ake yada mata wannan magana, me yasa ba ku mata zaton alkhairi ba? Sai Allah ya dawo da ita cikin mu, sai ke cewa bi anfusihim khaira, bi anfusihim ai biha. Me yasa ba ku yi mata zaton alkhairi ba? Alhalin ta kasance wata matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasance wata gidan siddiqul umma, wanda yafi kowa ƙarfin imani a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa da kuka ji wannan labarin an kawo shi, an sa sunanta a ciki, ba ku yi mata zaton alkhairi kun ce wannan ƙarya bace ba? Me yasa ba ku yi wannan ba? Allah ke tuhuma masu imani. Sai malamai suka ce to hada ta'dibun min Allah ta'ala lil mu'minina. Wannan wata ladabtarwa ce Allah ke mu'minai a cikin labarin ita na Aisha radiyallahu anha. Me yasa? Saboda kololuwar imani shine mutum kada ya dinga gaskata duk abin da ya ji. Kada ya dinga gaskata duk abin da ya ji. Ba kowane abu ne idan ka ji ake gaskata shi ba. Daga sanda ka tsinci kanka a matsayin mutumin da ka ji labarin sharri kake yadda, wane ya yi zina, a zai aikata, wance ta yi zina, dama da ganinta ta yi kalar haka. Daga sanda mutum ya yake jin irin wannan abin a cikin zuciyarsa, to ya gane cewa daga lokacin imaninsa ne ya kasa, baya cikin sahun masu imani, imani na gaskiya. Don mai imani na gaskiya a koda yaushe in ji mummunan labari akan wani, to yakan nutsi ne ya tsaye na daidai, ya fara ganin cewa abin ma ƙarya ne a karan kansa, kada ya gaskata shi, domin sharri ne, sharri ne. Wa qalu hada ifkun mubin. Me yasa ba ku ce wannan ƙarya ce wanda take mabayyaniya ba? Me yasa ba ku yaka ba ku masu imani? Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Allah ya ci gaba da ba su su mu'minai dai. Yake ta to yanzu ku mu'minai da aka zo aka kawo muku wannan labari, kuka ɗauka kuke kwatsa shi, kuke yaɗa shi. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Me ya hana su munafikan da suka kawo labarin, ko munafikin da ya sa labarin, me yasa ba su kawo shaidu guda huɗu ba irin yadda addini ya tanada? Mun fahimta ko? Me yasa ba a kawo shaidu guda huɗu ba irin yadda addini ya tanada? Me yasa? To ku tunda ba a kawo shaidu guda huɗu ba, ku tunan gurin yana da muhimmanci ku riƙe wannan abu. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Me yasa ba su zo, me ya hana ba su kawo shaidu guda huɗu ba? Su ne shaidar zina aiko? Su ne shaidar zina. Wallati ya tilka fashta min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. To tunda har ba su kawo shaidu ba, ba su gaya muku wane ya gani, wane ya gani, wane ya gani ba, to ashe ko sun yin bai halatta ku yaɗa ba. Sai ce to fa islam ya atu bi shuhada'i, tunda har ba su kawo wa'annan shaidun guda huɗu da ake nema su kawo ba, tunda zina suka yi kirarin wata ta yi, in dai har ba su kawo wa'annan shaidun ba, to fa ulaika inda Allah humul kazibun. To yanzu waɗannan a gurin Allah su ne waɗanda suke masu ƙarya, su ne maƙaryatan gaske a gurin Allah subhanahu wataala. Kenan za mu fahimci cewa duk wanda zai kawo labari akan zina ya ce wani yayi ko wata tayi, ana buƙatar sa da ya kawo shaida guda huɗu. To ko ya kawo shaida guda hudun kuma, mu fahimci wannan ka'idar, ko ya kawo shaida guda hudun a nan gurin, wanda ya yi zinan ya tabbata mazinaci, shi kuma yanzu haramun ne ya ci gaba da yaɗa wannan zancen. Ai mun gane, wanda ya yi zinar ya tabbata mazinacin tun na samu shaidu guda huɗu. To kai kuma ɗan kallo, ɗan ba ni na iya, haramun ne ka je ka yaɗa wannan labarin, duk da gashi ya tabbata fa, duk da gashi ya tabbata an yi ɗin, an kawo shaidu, an tabbatar an gansu, to haramun ne kuma ya yaɗa wannan labarin. Sai Allah ya cewa walaula fadlullahi alaikum fid dunya wal akhirah, ba dan rahamar Allah gare ku ba ya ku wa'innan mutane, ba dan rahamar Allah a gare ku a duniya da lahira ba, lamassakum fima afattum fihi azabun azim. To lallai da wata azaba mai girma ta shafe ku dangane da abin da kuke kutsawa ciki na wa'innan labarai. Wane ya faɗa?
Wane ya faɗa, wane ya ɗauka ya yaɗa, wane ya faɗa, wane ya ɗauka ya yaɗa. Allah ce to ba dan rahamarsa a gare ku ba da falalarsa a gare ku ba, to da azaba mai girman gaske ta zama cewa ta shafe ku. Me yasa za ta shafe ku? Id talaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kuke ɗaukar labarin da tun a lokacin Allah zai kawo muku azabar ta yi muku. Ai lamassakum fi ma afattum fihi adabun azimun id talaqawnahu bi alsinatikum. Da azaba mai girma ta same ku a yayin da kuke ɗaukar wannan zantuttukan, kuke ɗaukar wannan mummunan labarin, kuke yaɗa shi, kuke ɗauko shi, kuke ruwayarsa, wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, kuma kuke faɗi da bakinku abin da ba ku da ilimi a kansa. Wa tasabunahu hayyinan, ai kuna tsammanin sa wani ƙaramin zunubi ne, ba wani abu ba ne ba. To me idan an ce wani yayi zina, me idan an ce wance ta yi kaza, me idan an ce kaza, me shine wa tasabunahu hayyinan din, wa huwa inda Allahi azim. Alhalin kuma asalin abun a gurin Allah abu ne mai girman gaske. Asalin abun a gurin Allah abu ne mai girman gaske. To babbar asara shine mutum ya dinga aikata abin da yake kallo ƙarami ne, alhalin kuma abin a gurin Allah ba ƙarami ba ne ba. Da haka kar mutum ya dinga raina laifi, ko da ƙarya ce, ko da zinde ne, ko da inkiya ce, wanda in dai Allah ya haramta ta don cutar da wani, wani ya zo wucewa a ɗan kyaɗa da kumatu, kalli wandonsa ko kuma kalli kayan da ya sa yau sun koɗe, sun yi kaza. Ɗan wannan zunɗan da mutum zai yi, kar ka dinga raina shi, saboda raina zunubi yana sa zarmewa a cikinsa. Raina zunubi yana sa mutum ya ɗore yana yin sa, amma in ya kalle shi a matsayin babba to da wahala ya ci gaba. Amma sai da ke gansa ɗan ƙarami ne, ai ba wani abu ba ne ba, dan na ce kaza, dan na ce kaza, to yana da wahala mutum ya daina wannan laifin domin ya raina shi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya fi kama bawa akan abin da bawa ya yana rainawa, sama da abin da bawa yana tsorata, yana ganin ya aikata babban laifi. To abin da mutum ya yake ganin ƙaramin abu ne, Allah ya kama shi a kansa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kare mu abu guda biyu, ni ne masa alƙawarin aljanna. Wanda ya kare mun bakinsa da farjinsa, duk wanda ya kare mu wa'annan abubuwan guda biyu, bakinsa da farjinsa, ma'ana ba ƙarya, ba gulma, ba munafinci, ba kaza, duk wani abin da baki yake yi na laifi, mutum baya yin wa'annan abubuwan. Sannan babu zina tare da shi, ya ce to ni kuma ne masa alƙawarin, ne masa lamunin aljanna. To me yasa da an ji yanzu sai a dinga yaɗawa, ana ji sai a fara yaɗawa, ana ganin kaza sai a fara. Mu ɗauko misali, mu ɗauko wani ƙaramin misali. Kwanakin baya can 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 akwai yarinyar da aka ce an yaɗa bidiyonta, wata 'yar wasan Hausa, ko aka ce an yaɗa bidiyonta a hotel ko menene ko menene ko menene. Ai an yi ko? Ya suna yarinyar ne wani sani? A'a, wani ai ta can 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 ce, yawanci nan ma ba a haifo su a nan. Yes, wannan ta kwanan shekara ɗaya biyu haka. Eh, haka ne. Amma ba ta masa fara'un ba ai. Mu ta masa fara'un Saliha ce, baiwa Allah ta Allah mata albarka. Ga ta da tabaraka tana karanta Qur'anin ta. Ita ta cire safara'un safa. Yawa, to mun yadda yanzu ita ba safara'u sunanta ba, dan ba mai bata mana baban mu. To ita yanzu da aka yi wannan bidiyon nata, ga ta nan ita ce, yes, ta yadda ita ce. Wani yanzu daga wannan gurin sai yake mata kallon yar iska, kallon karuwa, kallon mazinaciya. To yanzu wannan bidiyon tambayar, ya isa ki faɗa mata mazinaciya? Ya isa? Da aka nuna ta a cikin bidiyon, an nuna namiji a ciki? To ko da an nuna namijin, ko da akwai namijin a ciki, wannan dalili ya ce ta mazinaciya ce ita? Daga baya ta faɗa, ta na ji hirarta tana cewa ita ta yi bidiyon ta ne a cikin gidansu, kuma wannan ɗabi'ar yawancin mata ne dama, In dai sun zama su su kaɗai suna da privacy, in dai sun zama su kaɗai suna da privacy, to sukan iya ɗaukar hoton ko ina suke so ma a jikinsu. Ta ce wa ɗabi'a wasu daga cikin, in ta ce ɗabi'ar mata ce, tana nufin ɗabi'ar waɗanda suke rayuwa a cikin su, tunda su ta sani. A ƙarshe kawai sai wata ta mata sharri da wannan abin, ta ɗauka daga wayarta, ba ta san wace ce ba, ta dinga turawa. To abin da nake so, ni ba ita nake tsarkakewa ba, ‘yan kallo nake tsarkakewa. Yanzu ba a halatta musu su ce mata mazinaciya ba, don ba su ganta ta yi zina ba. Mun fahimta ko? Ba a halatta musu kiranta mazinaciya ba, irin yadda ba a halatta musu yada wannan bidiyon ba, don sharri ne. Shi kuma sharri rufe shi ake, ba a yada shi, alheri ake yadawa. To Allah subhanahu wataala ya zargi muminai da abubuwa guda uku. Na ɗaya, ɗaukar wannan zancen da harsunansu, ɗauko shi ma da suke yi, wane ya ce wance ta yi kaza, ɗauko zancen, Allah ya ce me sa kuka yi? Abu na biyu, yin maganar. Ya ɗauko ɗin shine ya je ya ji a ce wane ne ya faɗa, sai ce bari in je in ji. To in ya tafi gurin wannan mutumin, kamar ya je ya yi talakin wannan labarin kenan, ya ɗauko wannan labarin. Ɗaukowa ba a mayarwa ba ne ba. Mun gane bambancin ko? To Allah ya zarge su da in talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum, sannan ku zo ku dinga ba da labarin sa kuma kuna faɗin cewa ga yadda abin yake, ba tare da kuna da kyakkyawan ilimin yaƙini akan cewa abin haka ba ne ba. Me yasa kuke yin wannan? Me yasa? Zargi kenan na biyu da Allah subhanahu wataala ya yi musu. Shi yasa suke cewa fa'idar qawluhu bi alsinatikum wa bi afwahikum al-ishara ila anna dhalika al-hadith kana bil lisani dun al-qalbi. Tun da kaji Allah ya faɗa ya ce idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum, kuna ɗaukowa da harshenku, kuna ba da labari da bakunanku. Suka ce to Allah yana nuna cewa su kansu da suke ba da labarin ba su yi imani da cewa gaskiya ba ne abu, ba su yi imani da cewa gaskiya ne abin da suke ba da labarin a kansa ba. Allah bai tsaya nan gurin ba, ya ci gaba da cewa walaula in sami'tumuhu, to me yasa da kuka ji wannan labarin, qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza, me yasa ba ku ce bai dace mu mu dinga yin labari da irin wannan labarin ba? Me yasa ba ku kalli kanku ba? Wanda ya kalli kansa ba zai fada cikin tabewa ba. Wanda ya yadda da mutuncinsa ba zai fada cikin abin da yake kaskanci ba ne. Ai mun gane, idan kika san kanki, in kika yadda da kanki a matsayinki na mace mai aji, mai kaza, mai mutunci, mai daraja, mai kaza, mai kaza, to akwai irin abin da da an zo gurin za ki ga cewa wannan ba girman ki ba ne ba. Yanzu kowace ta auna a karan kanta, ga ki can kin yi gulma, an zo an kure ki. Kowace ta auna a karan kanta, kin je kin ce da yar wata ta yi cikin shege, wadda kika faɗa akan yarta ɗin ta ji labarin, ta zo gidanki da ita da yarta ta mijin yana an tsire ki, ya idan ki zai yi? Ya idan ki zai yi? To wanda baya son irin wannan sakamakon, wanda baya son irin wannan sakamakon, ya kamata gare shi ya dinga ƙoƙarin ɗauko labarin yana yaɗawa. Labarin mata haka yake, ita kawai ta ji labari sai guntsi fesar kenan. Ɗabi'an mata guntsi fesar, da an ji labari a guntsa sannan a fesar, a guntsa a fesar. In ka bi ka ce wa ya faɗi maganar, sai abu mutum 20 har yanzu ba a je kan wanda ya fara kawo labarin ba. Ni ma Alawiya ce ta gaya mu. In an je gurin Alawiya, wa ya gaya miki? Ni ma Ammi ce ta gaya mu. In an je gurin Ammi, wa ya gaya miki? Zainab Lawan ce ta gaya mu. In an je gurin Zainab Lawan, wa ya gaya miki? Sumayya Lawan ce. In an wa ya har a zo gurin Man Sani, Man Sani ya fara ba da labarin a cikin aji, ya yi misali da shi. Ba haka ake yi ba? Haka ake yi ba. Sai malami ce yanzu alal misali yanzu sai a ce wane yanzu sai ya maru wance, kaga misali yayi. Amma aka tashi ɗauko labarin sai a ce ai ya ce wane ya maru wance, sai a tada labarin haka har sai an dawo gurin asalin labarin, sai ka ji cewa labarin ba haka yake ba.
Malaman psychology suna faɗa, suna cewa idan za a yi magana a tare da mutum biyar, yanzu ina nan gurin, ina nan, sai in baku labari yanzu, sai in faɗi wani abu, mu biyar ne a gurin. In na faɗi maganar, sai in koma, sai in tashi daga nan, sai in koma cikin ɗakin nan, sai in ce mutum ɗaya bayan ɗaya kowa ya shigo zai bar labarin abin da na faɗa. Suka ce in ba za su taɓa haɗuwa su biyar ɗin nan akan abu ɗayan da na faɗa ba, sai ka an samu saɓani, sai an samu saɓani. Saboda wani zai baka labarin ne da kalmominka, wani kuma zai baka labarin ne da ma'ana abin da bai da kawai zai haɗe sai ya baka labarin. A gurin wannan haɗewa ya baka labarin kuma sai ya canja wata ma'ana da bai sai ya canja ta ba. To idan kina da mutunci, bai kamata ba, bai dace ba a ce an same ki kina cikin waɗanda suke yaɗa duk abin da suka ji. Wallahi haramun ne wannan, ƙarya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa bi hasbi imri'in min al-kadhibi an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum daga aikin ƙarya ya dinga ba da labarin duk abin da ya ji. Da kin ji labari sai watsawa, kina jin labari sai watsawa, wannan ya ishe ki aikin ƙarya. Allah ya cewa me yasa ba su faɗi wannan kalma sun ce ma yakunu lana an natakallama bi hada ba, subhanaka hada buhtanun azim. Su yi hukuncin da karan kansu su ce tsarki tabbata gare ka, lalle wannan kage ne wanda yake babba. Domin ko akan wata kai laifin ya girma, balle kuma kai akan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akan wata kai wanda bata kai ta ba, ko akan kai, ko akan wata aka yanzu ƴar ƙauye wanda take bata san kanta ba, bata san komai nata ba, sunansa haramu. Ina kuma ga ai akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene abin da ke kai mace zuwa ga irin wannan aikin idan mai aure ce? Abin da ke kai mace zuwa ga irin wannan aikin idan mai aure ce, mafiya akasari abubuwa ne guda biyu. Ko dai ya zamto ba ta da nishaɗi a inda take din a gurin mijin nata, ko kuma ya zamto kwaɗayi ne kawai, tsabagen kwaɗayi ne. Tsabagen kwaɗayi ne shine abin da ke kai ta ta aikata irin wa'incan abubuwan a waje tare da wasu mazan bayan tana da aure. Idan ba haka ba, me yasa ake cewa wadda ta duk yadda mace ta kai ga abinta a waje, in ta yi aure an gama da ita? Haka ake cewa ko? Inda shi za ta kama shago ta zauna ta yi duk abin da za ta yi shekara 10 tana yin mu'amala da mazan da ba san guda nawa ba ne ba, a kullum ma ta da mutum biyar. Inda za ta yi aure yau, sai kuma ga cewa albarkacin wannan auren sai Allah ya kiyaye ta, sai ga wannan abun gaba ɗaya ko ba shi ba labarinsa. So dai mu waye, mu kula da wannan abu. Subhanaka hada buhtanun azim. Ya kamata su faɗi wannan da karan kansu, su ce subhanallah. A nan gurin subhanaka, su ce subhanallah, su irin mamakin abin da aka faɗa din. Da an zo an ce muku ai matar manzon Allah ta yi kaza, ce subhanallah, wannan kage ne. Ke a zamanin ki yanzu in wani ya zo ya kalle ki baki irin wannan labarin, dan taka masa da wata shi'arsa da wani kaza din, sai ya zo baki labarin nan, karki wata wata ɗauke shi da mari kawai, ɗauke ta da mari, fasa mata baki. A jingina magana irin wannan da gidan manzon Allah, kuma kina zaune, sai an zo masallaci an ce Annabi Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallam, amma gashi an taɓa mutunci sa nan gurin, kin yi shiru, hankalinki a kwance. Ya'idukumullahu an ta'udu li mithlihi abada. Allah yana muku wa'azi, yana muku nasiha, yana tunatar da ku, kar ku yadda ku dawo ku ƙara aikata irin wannan laifin har abada, ba ku bashi. Kar ku yadda ku ƙara yin sa har abada, babu ku babu wannan laifin, in kuntum mu'minina, matukar dai kun kasance masu imani. To kenan mafhumul mukhalafa, idan suna yada irin wannan zancen, ashe kenan suna nufin cewa imanin nasu babu shi. Tunda Allah ya ce ya'idukumullahu an ta'udu li mithlihi abada, Allah na gargaɗin ku kar ku ƙara yin irin wannan laifin har abada, sai ce in kuntum mu'minina, matuƙar kun kasance masu imani. Kenan za mu fahimci cewa idan suka ci gaba da yada irin wannan zantukan, ba su da imani kenan. Mu ma a zamanin mu, ba wai akan gidan manzon Allah ba, dan akan gidan manzon Allah ma sunan wannan abin kafirci. Duk wanda ya ba da labarin nan yanzu sunansa kafiri.
Duk wanda ya ba da labarin yanzu sunansa kafiri. Da haka ba za a ba da labarin ba. Me yasa ba za a bayar ba? Me yasa aka ce sunansa kafiri? Saboda Alqur'ani ya karyata magana. Sai dai in karantawa zai shi ma ya ba da labarin abin da Allah ya ce, amma ba wai ya karanta ya ba da labarin cewa ai wance kaza bace ba, irin yadda wasu mutane suke yi yanzu, yan Shi'a su zagi na Aisha radiyallahu anha. In an yi magana su ce mata ai ita, sai su faɗi wannan abin da Allah ya karyata, wanda Allah ya riga ya karyata shi. Allah ne da kansa kai saukar da ayoyi ɗaya, biyu, uku, har guda 10, aya 10 a jere aka saukar don a ce ƙarya ake wa na Aisha radiyallahu anha. Sai wani dan shi an banza a yanzu ya zo ya ƙara cewa ai wance kaza ce ita. To hukunci hukunci kafirci ne wannan, dan ya karanta Qur'ani. Wanda ku bai da Qur'ani ba baya cikin musulunci. To wannan kissar yadda abin ya faru, saboda mu ji mu sani, ba kawai a karanta a wuce ba, ka ji asalin tushen labarin abin yadda yake. Malamai sun kawo a cikin littafin hadisi. An samu hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim ya kawo kissa a fili. Aka ce an yi wannan kissar ne a sanda aka yi wani yaƙi da ake cewa Ghazwat Banil Mustaliq. A nan aka yi wannan kissar, a nan aka samu wannan labarin. Qalat, an rawaito kuma hadisin kai tsaye daga Nana Aisha radiyallahu anha. Qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza arada an yakhruja safaran, manzo Allah ya kasance in yayi nufin fita da sunan zai yi tafiya, zai yi balaguro, aqra baina azwajihi, sai yayi ƙuri'a tsakanin matansa. Ba ya ce wa ya ce kawai wa ya ce kwananta yake barke za a tafi, ba haka yake yi ba. Abin da yake yi shine sai yayi ƙuri'a. Misali yanzu sai a sa yes guda ɗaya, sai a sa no sauran matan gaba ɗaya. Matan ka huɗu, sai ka sa A a takarda ɗaya, a a a a a a a takarda uku, sai ka dunkule kowace ka zubo su a aljihunka. Zan yi tafiya yau, Allah kai mu, da wa za mu tafi? Ni kowace da ce ni ce to bari a yi koya, ka tura hannunka a ka ɗebo abubuwanka, sai ka watsa, ka ce kowace ta ɗauki ɗaya. In ta ɗauki ɗaya ta ga a a, za ta zarge ka? In kuwa ta ga efa, ta san dai ba wata alfarma kai mata ba, la'alla ma an abin da mata ya motsa a ce munafiki, ba haka yaso ba wallahi. Ina nufin akan mu fa, an gane ko? In aka ɗauka ta kalle shi ya ce munafiki, wallahi ba haka yaso ba, so ya ce wacce ta ɗauka, to Allah ya ni zan ɗauka kuma ko ana so ko ba a so sai an tafi da ni. In za a yi dashi haka ake yi. Wai yanzu akwai dashi da ake yi na mata, to na mazan ba na matan ba. Na mazan su ya rabu gida biyu, akwai na ma'aikata, akwai na 'yan kasuwa. Na ma'aikata shi da wanda ake yi duk wata wata, na 'yan kasuwa da ake yi kullum zubi, duk sati ɗaya ɗauka. Shi ma an zo ɗaukar kawai sai a ce, in aka ce waye na ɗaya waye na biyu aka rasa, kawai sai a ce shikenan, sai a zo a yi ƙuri'a. Da an zo ran ɗauka ga kuɗi a ƙasa, sai a sa ni ko a sa yes, ragowar kuma da a sa no no no, sai a kaɗa furfur furfur sai a watsa su. Wanda ya ɗauki yes ya ce ba na kuɗi na nan, me shaida ka gata yes na ɗauka, ragowar kuma sun san duk ƙarya ce. Dama in kaga an riga an ɗauki yes, ka san dama kai ba sai ka ce to shikenan, Allah ka Allah ba mu alheri ka gaba. To idan ba ka, in shi wanda ya ɗauki yes ɗin bai da buƙata, sai ya ce da Allah wani taimaka min, ni ba ni ka ɗauki tawa. In mu 10 ne, in an yi guda 10 yau, ɗaukar fari kenan. Ɗauka ta biyu sai a zo a yi guda nawa? Tara. Duk wanda ɗauka babu shi. Ɗauka ta uku bakwai, ɗauka ta shida, haka za a dinga ragewa har a zo wanda kawai ya san shi ne na ƙarshe, dama ba ƙuri'a a na ƙarshe. Fa ayyatuhunna kharaja sahamuha, duk wanda rabanta ya fito a cikin wannan ƙuri'a din, kharaja biha ma'ahu, sai manzo Allah ya fita tare da ita, ya isa. Qalat, take cewa fa aqra bainana fi gazwatin fi gazatin gazaha. Wata rana sai manzo Allah ya mana ƙuri'a yayin tafiya wani yaƙi da ya je wannan yaƙin. Fa kharaja fiha sahami, sai dai sa'a ni a lokacin ni ce mai rabon. Fa kharajtu ma'ahu, sai na fita tare da manzon Allah ba'da ma unzila al-hijab, bayan an saukar da ayar hijabi. Wa ana uhmalu fi haudaji wa unzalu fihi, kuma ni a cikin tafiyan nan ana ɗauka ta ne a cikin A cikin wannan ɗina ɗakin kan raƙumin nan haudaj wanda ake ɗan sawa akan raƙumi, wannan ɗakin nan ne a kansa ake ɗauka ta a sa ni, a kansa ake ɗauko ni a sauke ni. Ba ni ba na shiga da kaina, ba na fita da kaina, sai dai a ɗauko ni ina kansa a ɗora a kan raƙumi a ɗaure. Idan an zo masauki ma sai dai a sauke, a kwance, a ɗauko, a sauke da labule na. Ba na ganin kowa a cikin sahabbai, ba mai gani na. Fasirna muka dinga tafiya da daddare hatta idza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min gazwatihi, muka tafiya mu har sai da manzo Allah ya gama yaƙin sa. Wa qafala, ya dawo, wa danauna min al-madina, muka kusa da shigowa Madina. Adana lailatan bir rahili, wata ran kawai sai manzo Allah ya ce to mu tafi, a ɗau tafiya, ai harama. Fa qumtu hina adanu bir rahili, kawai sai ni kuma sai na miƙe a sanda suka yi ba da labarin cewa annabi ya ce a tashi za a tafi. Fama shaitu, na tafiya ta hatta jawastul jaisha, har na fita daga cikin wannan rundunar. Tana so da ce mana ita ta tafi zagayawa ne. Falamma qadaitu min sha'ani, yayin da na gama abin da ya kai ni biyan buƙata da ake nan, aqbaltu ila rahali, sai na dawo zuwa inda ake, zuwa inda za a ɗauke ni. Falamastu sadri, sai na shafa kirjina, fa iza iqdul li min jaz'i azfarin kadin qata'a, sai daga wata sarƙa ta wadda aka yi ta da wani dutse na azfar, sai daga cewa wannan sarƙar babu ita, ta tsinke ta faɗi inda da biyan buƙata. Faraja'atu, sai na koma. Faltamastu iqdi, na nemi wannan sarƙatawa. Fa habasa nibtigha'uha, sai neman wannan sarƙar ya tsayar da ni. Wa aqbala ar-rahatu allazina kanu yarhaluna li, su kuma mutanen da suke ɗauka ta ɗin nan sai suka zo da sunan su ɗauki wannan ɗakin na wasu sa akan raƙumi. Fahtamalu haudati, sai suka ɗauki wannan ɗakin nawa, farahaluhu ala ba'iri, suka ɗora shi akan raƙumi na, allazi kuntu arkabu, wanda nake hawa kai. Wa hum yahsibuna anni fihi, suna tsammanin ina ciki. Wa kana nisa'u idh dhaka kifafan lam yathqulna, tace matan kuma a lokacin sun kasance 'yan ramammu ne, ba su nauyi ba. Tana faɗa akan ta kenan a lokacin tana yarinya karama, saboda ita wannan kissar ta faru ne a shekara ta 5 bayan hijira, wasu ka ce shekara ta 6 bayan hijira. To in ka ce shekara ta 5 bayan hijira ko ta 6 bayan hijira, a lokacin shekara ta nawa manzo Allah ya aure ta na shekara nawa? Shekara ya tare da ita shekara nawa? A ina tare da ita? A Madina ko? A Madina tare da ita, haka ne? To shekara 5 akan 9 nawa kenan? 14. To shekara 14 ya take lokacin? Mun fahimta ko? Kuma sannan ita ma da take da ƙaramin jiki irin su man sani ce tabarakallah masha Allah, ko mai dan rabewa kusa da ni ɗin nan, in ji batin coach ya dan rabe nan kusa da ni, wata ran ya ɗan yi ciko da dadduma da ya ɗan kamo na tsawo. Haka ta ce. Shi ma jiyan haka ya ce bari sa da wannan abin dan zauna dai ko na dan rage bakin fatin coach. Tambayar a nan gurin shine, menene abin da ya sa na Aisha ta bar cikin mutane? Me yasa ta bar cikin mutane? Yanzu na karanta me yasa? Biyan buƙatar ta. Da ta je biyan buƙatar ta dawo, da ta dawo suna nan ko ba sa nan? Suna nan sai da ta dawo. Amma me ta tuna? Me ya ba ta da sarƙar ta? Ta tsinke ta faɗa a can gurin. Sai ta koma gurin ɗauko sarƙar ta. Ta ganta da wuri? Abin da take faɗa kenan. Su kuma masu zuwa ɗaukar ɗakin ta su ɗora akan raƙumi, da aka tunda sun san matan manzo Allah ce kuma an sako ayan hijabi, ba wanda ya halatta ya ga wata, ba sa leƙawa su ce kin shirya mu tafi, ba mai leƙa mata. Su kawai aikin su su ɗauka su ɗora, su ɗauka su sauke, aikin su kenan. Su suna zuwa kawai ba su wani ba wani waiwai, kawai suka ɗauka suka ɗora akan abu suka ci gaba da tafiyar su. Walam yakshahunna lahamu, a lokacin su matan nama bai lulluɓe su ba, ma'ana lokacin ba su ci nama da yawa, jikinsu bai fito da nama ba irin alamun girma dai. Wa inna ma ya'kulna al-qul'a min at-ta'am, kawai abin da suke ci suna dan cin dan abin da ke na buƙata ne dai.
Wanda zai ishi mutum da ya cika ka mutu. Falam yastankiru alqawmu hina rafa'uhu thiqal alhawdaji. Da haka su mutanen da suka ɗauka wannan ɗaki ba su ji a jikinsu cewa ɗakin ba nauyi ba, dan dama ko ina cikin ma ko ba na cikin ma, ba wai wani ganewa za su yi ba. Mun fahimta ko? Kawai suka ɗora abin da suka ɗora su kuma fahamalu, suka ɗora shi. Wa kuntu jariyatan, take cewa a lokacin in zana Aisha, na kasance kuma ni ɗan yarinya ce, hadithata sinni, ɗan ƙarama mai ƙananan shekaru. Fa ba'athul jamala wa saru, suka zaburi raƙumi ya miƙe, suka kama gaban su. Fa wajadtu iqdi ba'da mastamarra al-jayshu, sai kawai na ga wannan sarkatawa bayan su kuma wannan tawagar sun riga sun yi gaba. Faji'tu manzilahum wa laysa fihi ahad, sai na zo masaukin su inda muke gurin, wa laysa fihi ahad, ba kowa sanda na dawo. Fatayammamtu manzili alladhi kuntu fihi, sai na nufi masauki na inda nake ni, tunda ayin an zo ba aje take tsakiyar jeshi ba ita ma, tunda ba ta manzo Allah ce, sai a kai ta dan baya can, a dan aje ta a can wani gefe daban, ba wai a aje ta ita ma a tsakiyar dakunan ba, ba haka ake yi. Fatayammamtu manzili alladhi kuntu fihi wa zanantu annahum sayufqidunani fayarji'una ilayya. Ina sai kawai da na ga ba sa nan, sai na zauna a gurin, ina tsammanin ai za in sun yi gaba sun yi gaba, za a duba a gabana nan, fayarji'una ilayya, sai su dawo su ɗauke ni. Fa baina ana jalisatun, a lokacin da nake zaune, galabatni ainaya, kawai sai ido na suka yi min nauyi, fa nimtu, sai bacci ya ɗauke ni. Wa kana Safwan bin al-Mu'attil, Safwan dan Mu'attil as-Sulami, shi kuma ya kasance an rasa min wara aljaishi, ya dan gengedi a can baya, shi yana bayan rundunar, shi ba a gaba yake ba, yana baya dan yi jinkiri. Wasu suka ce dan bacci yayi a bayan har aka tashi aka bashi shi ma. Wasu suka ce a'a, ba bacci yayi bashi, dama su an basu ne ko an bashi ne saboda in an taho daga baya ya taho yana duba hanya, in wani ya manta da ɗan kayansa ya ɗauka ya taho masa da shi. Amma dai abin da ya fi maganar ita ce bacci, mutum ne mai nauyin bacci, da aka bacci yayi aka ce a tafi, aka tafi aka bashi a gurin. Faddalaja sai ya tafiya tsakar dare shi wannan mutumin, fa asbaha inda manzili, kawai sai gashi a gurin masauki na. Fara'a sawa da insanin na'imin, yana zuwa sai ya ga duhu, alamun wani mutum ne yake bacci a nan gurin. Fa atani, sai ya zo inda nake, fa arafani hina ra'ani, yana gani na sai ya gane ni. Wa kana yarani qabla al-hijabi, kuma dama ya kasance yana gani na tun kafin a sa ayar hijabi. Fastaiqaztu bistirja'ihi hina arafani, sai na miƙe da inna lillahi da yayi a san da ya gane ni, yana gane ni ce inna lillahi wa wannan inna lillahi da ya ce, sai na firgi ni na farka. Fa khammartu wajhi bi jilbabi, ina tashi sai na ɗauko dan zani na sai na rufe fuskata. Wallahi ma kallamani bi kalmatin, ku ji abin da take cewa, wallahi ma kallamani bi kalmatin, ina muku rantsuwa da Allah bai ce mun uff ba, bai faɗa mun kalma ɗaya ba. Wala sami'tu minhu kalimatan ghayra istirja'ihi, kuma wallahi ban ji wata kalma daga gare shi ba in banda wannan inna lillahi da ya ce. Wahawa, ya dan yi wani abu, hatta ana qarahilatahu, ya hayya dan sunkui da abar hawarsa, taguwarsa kenan ko raƙuminsa. Fa wadi'a ala yadaiha, sai raƙumin ya kwanta akan hannayensa. Farakibtu, sai na hau. Fandalaka, sai ya gaba, ya ƙudu biyar rahila, yana janye, yana jamun ita wannan raƙumar, hatta a tainal jaisha, har muka zo inda tawaga take. A kula da yaran. Ba'da ma nazalu mu'arrisina, bayan sun zauna suna dan hutawa kafin a cigaba da tafiya. To wannan zuwan da muka yi fa, wannan zuwan da muka yi fa, halaka man halaka fi sha'ani, a nan gurin wanda ya halaka ya halaka cikin labari na, cikin sha'ani na. Shine daga nan wani ya fara ba da labari, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqina. A nan ya fara ba da labari na cewa a to wata nan ita da mutumin ne, ai mun san ba abin da munafinci ne tsaye da su a baya. In ba munafinci ba, me yasa mutane sun taho kukuna baya? Ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa, yana kiran yan ƙungiyarsa, yana tusa musu wannan aqidar, har aka dinga yada wannan magana. Shi zai ke cewa fa halaka man halaka fi sha'ani, a nan gurin wanda ya halaka ya halaka. Wa kana alladhi tawalla kibar al-ifk, Wanda ya ɗauki nauyin yaɗa wannan mummunan labari, Abdullahi bin Ubay bin Salul, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Tambayar a nan gurin shine, wani sahabi ne wanda aka yi wa Nana Aisha sharri da shi? Ya sunansa? Safwan. Safwan. Faqadim na Madina, sai muka taho garin Madina. Fashtakaitu biha shaharan, muna zuwa Madina sai na fara rashin lafiya har tsawon wata guda. Wannasu yufiduna fi qawli ashabil ifki wala ash'uru. Su ka jama'a suna ta yada labarin na wa'annan mutanen ifk ɗin na masu ƙaryar nan, ana ta yada labarin, wala ash'uru, amma ba taba ji ba ne, ba ma san ana yi ba. Wa ma yaribuni fi waj'i, ni dai kawai abin da ke ban mamaki cikin rashin lafiyata, anni la ara min annabi sallallahu alaihi wa sallam al-lutf alladhi kuntu ara minhu hina ashtaki. Kawai ni bana ganin irin tausaya wanda manzan Allah yake min a duk sanda nake rashin lafiya, to bana baya ni. Ni wannan kawai shine abin da ya dame ni. Inna ma yadkhulu, kawai zuwa yake yi, fa yusallimu, ya sallama, summa yaqulu, sai kawai ya ce kaifa tikum, ya take, ko ya jikin naku, ko ya kuke? Summa yansari, yana leƙowa, assalamu alaikum, kaifa tikum, da an amsa alhamdulillah, kawai sai ya gaba. Ba zuwa ya zauna, me yake yin ciwo kan ne yanzu har yanzu, to sannu, to yanzu ya kamata a duk ba wannan din in kama kiki zauna ne, ya za a yi miki, ya za, duk ba wannan. Kuma da haka yake mata da lafiya. Fazalika allazi yaribuni minhu, tace wannan shine abin da ke ban mamaki a cikin sha'anin manzon Allah. Wala ash'uru bi sharri hatta naqahtu, tace wallahi ban taba jin wannan sharrin da ake yadawa ba, hatta naqahatu, har sai da na warke, amma ba ƙwari jikina. Shine naqaha, mutum ya rashin lafiyar na haka, zazzaɓi yayi, amma ba zazzaɓin yanzu ya warke gabaki ɗaya, amma jikinsa kamar an duka, kullum ba ƙarfi, haka ake yi ko sai an kwana bisa da ƙarfin sa ya dawo. Fa kharajtu ana wa umma Mistahin qibala al-masami manasi, sai muka fita da ni da wata mata mai suna Ummi Mistah, muka tafi qibalal manasi, inda muke dan zuwa muke biyan bukatunmu, kamar dan daji ne a bayan gidajensu, nan suke fita sai su je in da daddare, wanda ke neman biyan buƙata sai ya biya buƙata, sai ya dawo cikin gidansa. Wahiya mutabarrazuna, ita wannan gurin shine gurin biyan bukatanmu. Wa kunna la nakhruju illa laylan ila laylin, mun kasance ko ba ma fita zuwa wannan gurin sai dare zuwa dare. Ba ma zuwa ban daki tunda ba mu da ban daki cikin gidanmu, to a lokacin ba ma fita ban daki sai dare yayi. Wadhalika qabla an nattakidha al-kunufa qariban min buyutina, hakan ta faru ne kafin mu samu dan labule mu dan kakkare kusa da gidajenmu, mu samu gurin banɗaki kenan. Wa amruna amrul arabil awwali uwal fi tabarruzi qibala al-ghaib, al'amarin mu a lokacin ya zamto irin al'amari ne na Larabawan farko, shine ba sa biyan buƙata a cikin banɗaki, suna zuwa can daji ne, ko in ce inda sahara ta ɗanyi tudu, to sai a je kwarin nan yayi hawa haka, to sai mutum ya gangara ƙarshe sai ya tsuguna nan ya biya buƙatarsa, yadda wanda ke can ba zai iya hango shi ba, haka suke zuwa su. Wa kunna nata'azza bil kunufi an nattakizaha inda biyutina, mun kasance mu muna takura a lokacin, muna ganin yin banɗaki cikin gida a ganyen wannan abin takura ne, wari ma ya ishi mutum. Kuma har yanzu ka je gurin ƴan uwanmu na ƙauye haka suke gani. Shi yasa a ƙauye har yanzu ana ɗan kewaye gurin wanka ne kawai inda za a yi wanka. Kai na ga wani ƙauyen ma da ba gurin wankan, sai dai kawai in magariba ta yi, duk girmanki nan za ki zo ki wankan ki bakin ɗaki, duk girmanka nan ne gurin wankan ga bakin ɗaki. Na je gurin wata babata, sai kai haka za a rayu wannan, to ban ga waje ba, taɓa zuwa ƙauyen ba, a cikin Taraba ne ko ba ban ɗaki, ba gurin wanka, ba gurin zagayawa. Na ce to wannan ba gari ba ne ba. Su kuma lafiya kalau suke abinsu, ke gaye ya tara su ba ya yi waye ya yi waye, amma bai da banɗaki. Kaga budurwa ta fito ana ta kwalisa, ba ta da banɗaki. Fa aqbaltu Ana wa umma Mistahin, sai muka dawo ni da Ummu Mistah, mun gama abin da muke yi, tare ko da mun taho. Hina faragna min sha'anina namshi, sannan muka gama abun mu. Fa atharat Ummu Mistah, ita wannan Ummu Mistah ɗin kawai sai ta tuntuɓe. Ita wannan Ummu Mistah ɗin kamar suna cousin ne ita da Sayyidina Abubakar. Babar Ummu Mistah ita ce take matsayin gwaggo a gurin khala ce, ‘'yar uwar mahaifiyar Abubakar ce. Mun bai ta alaƙar su kuwa? Wannan su ake cewa first cousin ko second cousin ne, fatin court wanda aka haɗu ta gurin uwa, ta gurin uba shine first ko ta gurin uwa shine second cousin. To su first cousin ne, ko kuma ba kan ba ne ba dai kun je gane me yake nufi dai kawai. Ita 'yar ƙanwa ko 'yar yayan baba Abubakar ce, da haka ita ƙanwa ce gurin Abubakar ko yaya ce gurin Abubakar. Faqalat, tana yin tuntuɓa nan sai ta ce, ta isa Mistahun, Mistahu ya taɓe, ya halaka. Faƙultu laha, sai na ce mata, bi isa ma qulti, tur da wannan kalmar taki. Atasubbina rajulan shahida badaran, yanzu kiya dinga zagin mutumin da ya je yaƙin Badar, shine Mistah ɗin nan. Faqalat, sai ta ce mu, ya hantahu, ke dai kan an yi mai ƙarancin tunani, irin wannan kalmar da ake faɗa. Ke dai kan an yi mai karan irin kalma dai wadda ba za ka faɗe ta ga matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mun gane ko? Ba kuma zagi ne sarihi ba. Alam tasma'i ma qala, to ke biki ji abin da shi Mistah ɗin yake faɗa ba? Qultu wa ma qala, nace to me yake cewa shi Mistah ɗin? Fa akbaratni bi qawli ahli al-ifki. To anan gurin ita Ummi Mistah take ban labarin abin da ake cewa a gari, ana ta yaɗawa, wata guda ba san ana yi ba. Fazdadtu maradan ila maradi, ai ana ban labarin nan, haba, rashin lafiya ta kuma sai ta ƙaru akan rashin lafiya da nake yi da. Qalat, take cewa, falamma raja'tu ila baiti, sanda na dawo gidana, da khala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa sallama, manzala sai ya shigo cikin gidan sai ya sallama. Wa qala, sai ya ce, kaifa tikum, ya kuke, ya jikin? Fa qultu idan li ila abawayya. Yana faɗin haka nace, da Allah ina neman izini a taimaka min je gurin iyayena, in tafi gurin iyayena. Qalat, ta ci gaba da cewa, wa ana hina idin uridu an astayqina al-kabara min qibalihima, a lokacin ni ina so in je in tabbatar da labarin ne a gurin iyayena. Qalat, a fa'adana li Rasulullah, sai manzo Allah ya ban dama ya ce ba komai, ki tafi. Fa ataitu abawayya, sai na tafi gurin iyayena, babana da babata. Fa qultu li ummi, sai na ce da mahaifiyata, ya ummatahu, ya mahaifiyata, ma za ya tahaddasu nasu bihi, wai labarin mai jama'a suke yi ne, me ake cewa a garin nan? Fa qalat, sai ta ce, ya bunayya, ya ke iyata, hawwini ala nafsiki sha'ana, da Allah ki riga wa kanki wannan lamarin, ki ba a hankali. Fa wallahi, ina miki rantsuwa da Allah, laqalla ma kanat imra'atun qattu wadi'atun, da wahala kiga an samu mace kyakkyawa inda rajulun yuhibbuha, a gurin mijin da yake masifar santa, wala hadara'iru, kuma ta da abokan zama, illa aktharna alaiha, ba sai sun takura mata. Da haka ita babata ta ji labarin ita ma, amma ita abin da take ɗauka, tana ɗauka kawai irin abin da na kishiyoyi. Qultu, fa qultu, sai na ce, subhanallah, tsarki tabbata ga Allah, walaqad tahaddatha an-nasu bi hadha, aw wannan abin dama da gaske ne mutanen sun faɗa? Qalat, tace, fa bakaitu al-lailata, sai ko na yi ta kuka, na yi ta kuka a wannan daren, hatta asbahtu, har na waye gari, la yarqa uli dam'un wala aktahilu bi nawmin, hawaye na baya tsayawa, bai taba tsayawa ba, kuma sannan ban ko da gingidi ba, ban yi kwalli da bacci ba. Summa asbahtu abiki, haka na waye gari ina wannan kukan. Qalat, ta ci gaba da cewa, fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ali ibn Abi Talib. Yanzu gani a gidanmu, na tafi neman labari gurin iyayena, sun tabbatar min da haka ne, bambancin kawai su suna ganin sharrin kishiyoyi ne. Shigo manzo Allah abin ya dame shi, ya shiga wani hali wanda ya fi so a zarge ta da irin wannan kalmar, kuma shi ya tabbatar da cewa ba haka ba ne ba, amma dai ba zai hukunci da san zuciyarsa ba. Da haka sai ya kira Aliyu za a yi shawara, wa Usama bin Zaid, da Usama dan Zaid, hibbi Rasulullah kenan, ko Ibnu hibbi Rasulullah. Hina stalbaqa alwahyu, A san da wahayi ya daɗe bai zo ba. Yastashiru ma fi firaqi ahlihi, yana neman shawararsa akan ya rabu da ni. Qalat, ta ci gaba da cewa, fa amma Usamatu, shi Usama amsar da ya bayar, fa ashara alaihi, sai ya bashi shawara bima ya alamu min bara'ati ahlihi, kan abin da ya sani na kuɓutar iyalinsa. Shine manzo Allah, wannan ba abin ba haka ba ne ba. Wa billazi ya'lamu fi nafsihi min alwudd lahu, da kuma irin yadda ya san annabin yana son matarsa. Fa qala Usamatu, wa kalmar Usaman nan, hum ahluka ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ai ta Aisha matarka ce. Wala na'lamu wallahi illa khaira, mu ko ba mu san wani abu kan ta wallahi sai alkhairi. Wa amma Aliyu bin Abi Talib fa qala, shi kuma Aliyu sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, lam yudayyiqi Allahu alayka wan nisa'u siwaha kathirun, Allah ba zai kuntata maka ba da ita alhalin ga mata nan da yawa wanda ba ita ba. Wasalil jariyata tasdukka, ka kira yar aikinta ka tambaye ta ka kuma tabbatar ta faɗa ma gaskiya. Kala, ta ci gaba da cewa, fada a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Barira, sai manzo Allah kira Barira, ita ce yar aiki na. Fa qala, sai ya ce mata, ai Barira, ma'ana ya ke Barira, hal ra'aiti fiha shay'an yaribuki, kin taba ganin wani abu tare da Aisha wanda ya baki mamaki ko wanda ya saki shakka da kokonto akan ta? Qalat lahu Barira, sai ta ce masa, la wallazi ba saka bil haqq, ban taba gani ba, ina rantsuwa da wanda ya kuka da gaskiya. In ra'aitu minha amran agmisuhu, in ko na ga wani abu wanda ni bai kwanta min a rai ba ko nake illata nake aibata shi akan ta, alaiha akthar min annaha jariyatun hadithatu sinni, ban taba ganin wani abu ba akan ta face dai kawai ita karamar yarinya ce, tanamu an ajini ahliha, tana yin bacci ta bar kullun iyalanta, fa ya'ti yadajinu, har akuya ta shigo, fa ya'kula, ta cinye wannan abu. Ita kawai wannan shine illata. Wannan illa ce? Ana mai illa kan zina, an kawo illa kan ku tana bacci ta bar tsaki, tsakin banza, wace wannan tsaki yanzu. Qalat, ta ce, fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min yawmihi, sai manzon Allah ya miƙe a wannan ranar, fasta'adara min Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai ya dinga neman wanda zai yi masa maganin sharrin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Fa qala Rasulullahi wa huwa ala al-minbar, sai manzon Allah ya hawo minbar ya fara cewa, man ya'dhuruni min rajulin balagani adahu fi ahli, wane ne zai mun maganin mutumin da cutarwarsa ta yi kololuwa ta kai zuwa ga iyalina? Wa min ruwati man qala fi ahli baiti, wasu malamai suka ce ba fi ahli ya ce ba, fi ahli baiti ya ce, suna nuna wani abu ne har yanzu ne. Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, annabi ce ina muku rantsuwa da Allah ban san komai akan matata ba idan ba alkhairi ba. Wala qad dhakaru rajulan, kuma sun kira sunan wani mutum sun ce da shi aka yi zina din, ma alimtu alaihi illa khaira, shi ma ban san wani abu akan sa ba in ba alkhairi ba. Wa ma kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, ba kuma ya shiga gidana sai tare da ni. Faqama Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Mu'az sai ya tashi, ahadu bani Abdul Ashhal. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ana wallahi a'biruka minhu, wallahi ni zan maka maganin sa. In kana min al-ausi darabna ulqahu, in ya kasance dan Ausu ne, dan kabilar Ausu ne, kabilar mu kenan, to wallahi yanzu za mu sare masa wuya. Wa in kana min ikwanina min al-Khazraj, in kuma ya kasance dan uwanmu ne na Khazraj ba na Ausu ba ne ba, amartana, to ka umarce mu, fa fa'alna fihi amraka, sai mu zarta masa da umarninka. Fa qama Sa'ad bin Ubada, Sa'ad bin Ubada sai ya miƙe, wa huwa sayyidul Khazraj, shi kuma shi ne shugaban Khazraj. Wa kanat Ummu Hassan binta ammihi, kuma ya kasance Ummu Hassan, Hassan bin Sabit, to babarsa ita kuma binta ammihi, yar yayan babansa ce, ita ma cousin ɗinta ce. Wato shi Hassan ɗan ƙabilar Khazraj ne, shi kuma wannan Ubada shi ne shugaban ƙabilar Khazraj ɗin. Sannan kuma shi sa Hassan yana cikin masu bada labarin. Yanzu kuma gashi sai ya fahimci kamar ana nuna Hassan ne, alhalin kuma shi yana matsayin uba ne a gurin Hassan ɗin. Sai da haka wani abin ba zai yi ba. Nan dai guri ya ruɗe, aka nemi a gwamnati tsakanin su 'yan Ausu da 'yan Khazraj a yaƙi. Manzo Allah ya sa dai a shiru, aka shiru. Da haka a nan gurin dai ita ta cigaba da cewa, wa bakaitu yaumi, na cigaba da kukana a wannan ranar ma.
Ban yanke hawaye na ba, ban kuma samu bacci ba. Na yi ta yi, na ƙara kuka gobe, na yi ta yin kuka, na yi ta yin kuka. Kawai sai iyayena suka zo suka same ni bayan na kukan kwana 2 a jere, hatta azunnu annal buka a faliqul kabidi, har na yi tsammanin cewa kukan da nake ma zai iya halaka ni. Fa bainama huma jalisani indi wa ana abiki, a san da suke zaune a kusa da ni, ni ko ina ta yin wannan kukan nawa. If ista'adana mar'atu min al-ansari, sai wata mata ta yi sallama, ta nemi izini daga cikin matan garin Madina. Fa azintu laha, sai ne mata izini. Fa jalasa tabki ma'i, ta zauna ita ma tana taya ni kuka. Ana cikin wannan abun, iz da kala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallama, kawai sai ga manzon Allah ya shigo inda muke, yayi mana sallama. Qalat, tace, walam yajlis indi min yawmi qila li ma qila qablaha. Bai taba zama a kusa da ni ba tun ran da aka bashi wannan labarin, bai ƙara zuwa ya zauna kusa da inda nake ba. Wa qad makaka shaharan, an ɗauki tsawon wata guda. La yuhi ilaihi fi sha'ani bi shay'in, Allah bai masa wahayin komai akan lamarina ba. Qala, ta cigaba da cewa, fatashahhada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina jalasa, manzo Allah yayi kalmar shahada sanda zai zauna. Summa qala, sannan ya ce, amma ba'du, bayan haka, ya Aisha, yake Aisha, fa innahu balagani anki kaza wa kaza, labari ya iso min akan ki cewa kaza da kaza. Fa in kunti bari'atan fasayubarri'uki Allah, in kin kasance baki da laifi, to Allah fa zai fito da rashin laifinki. Wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillah, in kuma kin yi laifin, to ki koma ki tuba wa Allah, wa tubi ilaihi, kuma ki nemi gafararsa. Fa innal abda, domin shi bawa, idza atarafa bi dhanbihi, in ya yadda da zunubinsa, summa taba, kuma ya tuba, taba Allahu alaihi, Allah zai gafarta masa. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalatuhu, sanda manzo Allah ya gama maganar sa, qalasa dam'i, kawai sai na ji ma hawayen ya yanke mun gaba ɗaya. Yanzu ina tsammanin kamar shi ma yana bayana, har yana faɗin ma wai idan na san na yi, ashe ma shi ma na zargin nawa kenan. Tace kawai sai na ji yanzu hawayen ma gaba ɗaya na nemi shi na rasa. Hatta ma uhissu minhu qatratan, har na dinga kifta idan ma ina neman hawayen, ko ɗigo ɗaya ki digowa. Fa qultu li abi, sai na ce da babana Abubakar, ajib anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qala, dan Allah bawa manzon Allah amsa abin da ya faɗa maka. Qala wallahi ma adri ma aqulu rasulillah. Abubakar ya ce me nace? Wallahi ban san me zan ce masa ba ni kam. Fa qultu li ummi, nace wa mahaifiyata, ajibi anni rasulullah, da Allah ba manzon Allah amsa ke ma. Fa qala, tace, wallahi ma adri ma aqulu rasulillah, ni ba san me zan ce manzon Allah ba. Qala, ta ci gaba da cewa, wa ana jariyatun hadithatu sinni, a lokacin kuma ni yarinya ce karama da shekaru kanana, la aqra'u kathiran min alqur'ani, ban karanta da yawa daga cikin Qur'ani ba. Fa qultu, sai na ce musu, inni wallahi laqad alimtu annakum sami'tum ma tahaddatha bihi an-nas, wallahi na san kun ji mai mutane suke cewa, hatta staqarra fi anfusikum, har abin ya tabbata cikin zuciyarku, wa saddaqtum bihi, ku gaskata abin da ake faɗa a kaina. Wala in qultu lakum inni bari'atun, in nace muku ban yi wannan laifin ba, wallahi ya'lam, wallahu ya'lamu anni la bari'atun la tusaddiquni bidhalika, kuma Allah ya san cewa ni mai gaskiya ce, amma ku ba za ku gaskata ni ba. Wala in itarabtu bikum, idan kuma nace muku na yi wannan abin da ake zargi na da shi, wallahu ya'lamu anni bari'a, alhalin Allah san cewa ni ban yi wannan abin ba, la tusaddiqunni, to tabbas za ku gaskata ni. Fa wallahi ma ajidu li wa lakum mathalan illa aba Yusuf, wallahi bana ganin misali tsakanin ni da ku sai baban Annabi Yusuf, shine Yaquba kenan. Iz qala, sanda yake cewa, fa sabrun jamil, kawai ayi haƙuri, haƙuri, na yi haƙuri, haƙuri wanda ke mai kyau. Wallahu almusta'anu ala ma tasifuna. Summa tahawwaltu, kawai ana zuwa nan gurin kawai sai na juya bayana, fadtaja'tu ala firashi, ne kwanciya ta kan katifata ko kan shimfiɗa ta. Wa ana wallahi hina idin a'lamu anni bari'a, tace wallahi ni a lokacin na tabbatar da cewa ni ban yi wannan abin da ake zargi na da shi ba. Wa anna Allaha mubarri'i bi bara'ati, kuma na san Allah sai ya kuɓutar da ni. Walakin wallahi ma kuntu azunnu anna Allaha yunzilu fi sha'ani wahyan yutla, amma ni abin da ban yi tsammani ba, ban taba tsammanin Allah zai kawo wahayi, ya kawo aya wai da sunan a wanke ni ba. Wala sha'ani fi nafsi kana ahqara min an yatakallamu Allahu fiyya bi amrin yutla, ni a raina ina ganin abin bai kai girman da Allah zai sako da wahayi a kansa ba. Walakin kuntu arju an yara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nawmi ru'ya yubarri'uni Allahu biha, abin da kawai nake fata manzon Allah ya mafarki, a mafarkin a ce masa ban da laifi. Qalat, tace, fa wallahi ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majlisahu, Wallahi manzon Allah bai bar inda yake zaune ba, wala kharaja ahadun min ahli albayti, a gurin babu wanda ya fita, hatta anzalallahu ala nabiyihi, har sai da Allah ya yi aiki ga annabinsa. Fa akadahu ma kana ya'khudhu min al-burha, sai abin da yake kama shi ya kama shi na wannan karkarwa da abin da ya kama da haka. Amma hatta innahu la yatahaddara minhu mithlu al-jumal min al-araqi, ya ta yin gumi fi yawmin shatin, a sanda ake tsananin sanyi, min thiqalil qawli allazi unzila alaihi, saboda nauyin abin da ake sauka masa da shi. Fasurriya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa yadhaku, ana gamawa sai aka faranta ran manzon Allah, nan da nan manzon Allah kama yin dariya. Wa kana awwala kalmatin takallama biha, abin da ya fara cewa, idh qala li, sai ya ce min, ya Aisha, ya ke Aisha, ihmadillaha, ki gode wa Allah. Wa min riwati man qala abshiri ya Aisha, wasu malaman suka ce ba cewa ya ki gode wa Allah ba, cewa ya albishirinki yake Aisha. Amma Allah faqad barra'aki, ya ce wallahi Allah ya wanke ki. Faqalat li ummi, sai baba ta ce min, umi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maza tashi ta gurin manzon Allah mana. Fa qultu, nace la wallah, sai an ki wallahi ba za a yi ba, la aqumu ilaihi, ba zan je gurin nasa ba, wala ahmadu illa Allah, kuma ba wanda zan gode wa idan ba Allah ba. Wa huwa allazi anzala bara'ati, Allah shine wanda ya saukar da bara'ata. Wannan ba wai tana raina manzon Allah ba ne ba, abu ne kawai na masoya ko abu ne na masoya, ba wai abu ne wanda yake zaka wake ce ta raina manzon Allah, ba raini ba ne ba, soyayya ce haka take. To kun ji labarin yadda yake. Yanzu a labarin nan hadisi ne ingantacce na Bukhari da Muslim, da Allah akwai inda ya tabbata ta yi wannan zinar. Bayan an yi wannan abun, Allah ya saukar da wa'annan ayoyin da muka karanta. Ana gamawa annabi ya sauko daga kan mambari, ya tara mutane, ya karanta musu ayar, sai ya ce a je a kawo mutum uku, a kawo Mistah, a kawo Hassan bin Thabit, sannan a kawo Hamna bintu Jahash. Ita Hamna bintu Jahash kanwa ce a gurin Zainab bintu Jahash, ya ne kanwa ce a gurin Zainab bintu Jahash. Ita kuma Zainab bintu Jahash ita ce wadda take munafasa da Aisha radiyallahu anha a gidan miji, kuma tana ganin cewa ita ce tsararta. Ka san aka ce wannan mijinki ne, ke ko kina ganin kanki kin yarda da kanki, sai aka kawo wata wadda bata yarda da kanta ba, ai baka kishi da ita. Kina samun aikin ki na 200,000, tana zaune a gida, ita sai mijinta ya bata ₦50, sai a kice ita a sa shaddar 50,000 a yaga mata magana, in za a wuce a ce mu kuɗin mu muke ci, ko a ba da kuɗin cefa ne ta ce ba shi ne gida zan ba da kuɗi na, ya ba da 70 a siyo naman 2,000. Haka ne ko? In sallah ta zo a bar ɗinki kala 5 kala 10, a ce mai gida nan naka ne, ni ma na yi nawa, Allah ya ma albarka mai gida na. Ita kuma wancan ba da wahala ya samu yan 5,000 ya ce mata to ki yi haƙuri, kin gani ma dai Allah ne kawo mun aka yi mun. Da an kawo wata mai irin wannan aikin, ita ma mai irin kuɗinki, wanda yake ganin bata fi ki komai ba, sai kuma kiga kishin baya kan wannan, ya tsallake wannan ya koma kan waccan. So ita wannan an gama da ita, waccan ce yanzu ita kuke ganin kamar kuna kai ɗaya da ita, za ta yi ke maki a matan manzan Allah. To ita Zainab ita ce wadda take biye wa Aisha, ake dan munafasa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da manzan Allah ya kira ta ya ce, dan Allah faɗa min gaskiya, kin taɓa ganin wani abu akan Aisha mara daɗi? Ta ce wallahi ban san wani abu akan ta ba idan ba alkhairi ba. Ƙanwarta ita Hamna kenan take cewa gafara ta, har suka ɗan yi saɓani ita da Hamna ɗin akan me yasa ta samu gabar da ta karya ba ta karya ba. Gaskiya kenan. Mata a tsoron Allah, idan an samu gabar karyawa a kalli gaskiya, kar a karya. In kin karya sai Allah ya karya ki ma. Na ga matar da ta yi mulki iya mulki, ta hana kowa zama a gidan mijin, ta yi duk wani mulkin da ake kira da suna mulki ta yi shi. Kai ‘ya'ya ma waɗanda ba nata ba banzaye ne a gidan mijin, waɗanda ba nata ba banzaye ne a gidan mijin. Amma da Allah ta suna wata iyakarta, duka ‘ya'yan nata ba guda ɗaya na sawa a gaba a je biki. Kuma duk wanda ba ɗanta ba Allah ya mai da shi wani.
Ƙarshe ta bar gidan mijin, ta samu matsala kuma a ƙwaƙwalwarta. ‘Ya'yan wancan a can, wancan a can, wancan a can, ita kuma ga ta yanzu ba hankali. Mai gari ya waya. Wanda ya tsoron Allah, sai Allah fitar da shi daga cikin duk wani kunci. Allah ya samu dace. Ina ga za mu tsaya a nan gurin, ragowar ayoyin da suke da alaka da gurin kuma Allah ya sati mai zuwa sai mu karasa su. Kafin nan na san akwai tambaya ɗaya ko biyu, za mu tsaya sai mu amsa tukuna, sai mu abin nan.